To alhamdulillah jama'a, wato jama'a, wannan ita ce hujjar da zamu ci gaba da kawo muku akan cewa shugaban ƙasar Turkiya Erdogan mugun munafiki ne, shirye-shiryen yaƙar jamhuriyar musulunci yake, ba wai yaƙar ƙasar mamaya ba. Wannan 'yan jaridan Al Jazeera ne suke masa tambaya a ƙasarsa, inda suke tambayarsa cewa me zaka faɗa akan mashigar Hormuz, inda Erdogan ya fito ya tabbatar wa duniya cewa ba za su zuba ido suna kallo jamhuriyar musulunci ta rufe bakin ruwan Hormuz ba, ta hana kowane jirage wucewa, a dinga karya tattalin arzikin ƙasarsu, kuma sannan a durƙusar da su ga baki ɗaya. Yace inda halin yanzu jamhuriyar musulunci ta rufe bakin ruwan Hormuz, babu wani jirgi ɗaya da ya isa ya wuce, wannan ba ƙaramin illa bane a tattare da su yanzu, ko a arzikin su yana karyewa, suna shiga cikin wasu masifun da ba su saba gani ba, ba kamar lokacin da bakin ruwan Hormuz ɗin yake buɗe ba. Shugaban ƙasar Erdogan an ƙara tambayarsa da cewa to wani mataki za ku ɗauka, inda ya ce za mu ɗauki mataki ƙwarara ta hanyar sulhu. Idan hanyar sulhu na da yarjejeniya bai sa an buɗe bakin ruwan Hormuz ba, to za mu iya amfani da ƙarfin iko da kuma ƙarfin yawa da kuma ƙarfin makamai wajen buɗe bakin ruwan Hormuz. Kun ga a taƙaice yana tura wa jamhuriyar musulunci, wato ƙasar Iran, sako ne da niyyar cewa nan gaba, target na gaba, ba za a yi faɗa da ƙasar America ba ne ko kuma munafukan ƙasashen Larabawa ko kuma wasu ƙasashe daban, zai fito gadan-gadan a matsayinsa ne wajen ya yaƙi jamhuriyar musulunci, wato ƙasar Iran. Wannan su ne kaɗan daga cikin hujjojinmu da muka kawo muku, kuma za mu ci gaba da kawo muku. Ala kulli halin dai za mu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama. Alhamdulillah jama'a, jamhuriyar musulunci, wato ƙasar Iran, ta tura wa dukkan ƙasashen duniya babban sako akan mi? Akan yakar jamhuriyar musulunci da ƙasar Amerika take niyyar yi, amma ba ta hanyar yaƙi ba, ta hanyar tattara mata wato tattalin arziki, ko kuma ce ta kakaba mata takunkumi wanda zai karya mata tattalin arziki, wanda ƙasar Amerika ta fito tabbatar da cewa wannan takunkumin da za ta jibga jamhuriyar musulunci shine mafi girma kuma shine mafi a'ala, wanda zai mai da jamhuriyar musulunci baya fiye da ake tunani, muddin jamhuriyar musulunci bata miƙa wuya an zo an yi zama sulhu ba. Nan take jamhuriyar musulunci ta miƙa, ba fa Amerika ɗin ta miƙa saƙo ba, bata miƙa kowace ƙasa saƙo ba, jamhuriyar musulunci ta miƙa wa ƙasashen duniya saƙo ne. Jamhuriyar musulunci ta fito ta tabbatar da cewa duk ƙasar da ƙasar Amerika ta maka mana takunkumi, sannan kuma ƙasar ta karɓi umarnin ƙasar Amerika da biye wa ƙasar Amerika da yunkurin cewa ita ma za ta bi sahun da ƙasar Amerika ta ɗauka na sa mana takunkumi, to ba za mu taɓa barin ɗigon mai ya wuce ta hanyar ta ƙofar Hormuz ba, ba za mu taɓa barin ɗigon mai ya wuce ba, ko kuma a kai wannan ƙasar, saboda mi? Saboda ta sa mana takunkumi. Sannan kuma duk ƙasar da ta bi umarnin ƙasar America akan sa mana takunkumi da take yi, to duk lokacin da yaƙi ya riske mu fa, to za mu iya kai hari a dukkan wannan ƙasar. Wannan jamhuriyar musulunci ce ta fito ta tabbatar wa duniya, kuma sannan ta ce tana jiran takunkumin ƙasar American wanda bai kashe ta ba a shekara 40 da aka yi ana sa mata, sai wannan karan. Kuma wannan karan jamhuriyar musulunci ta ɗauki niyyar cewa idan aka sa mana takunkumi fa, ba fa mu kaɗai aka sa wa takunkumi ba, za a sa wa duniya ne, saboda mu ma muna da hanyoyin da za mu sa wa dukkan ƙasashen da muke tare da su takunkumi. Saboda haka Allah ya ba mu bakin ruwan Hormuz, kuma za mu yi amfani da bakin ruwan Hormuz na ƙaƙaba wa kowace ƙasa wanda ta bi muradin ƙasar American ko kuma ta biyo wa ƙasar American na ƙoƙarin cutar da mu. Ba za mu taɓa cutuwa ba. Sannan kuma Iran ɗin yau ba fa Iran ɗin jiya bane. Saboda haka jama'a, a ci gaba da addu'a, za mu ga suwa za a sa takunkumi, jamhuriyar musulunci za a sa wa takunkumi ko kuma jamhuriyar musulunci ce za ta sa wa ƙasashen duniya takunkumi. Ala kulli halin dai za mu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama. Wato jama'a, idan kana bibiyan yaƙe-yaƙen nan, sai ka dinga kallon abin yadda ka san almara, kuma sannan ka dinga kallon abin yadda ka san wani shirin fim. Wai a ɗazu-ɗazun nan muka hango wata doguwar wasiƙa wanda aka tura wa jamhuriyar musulunci da kuma ba ta goron gayyata akan mi? Akan ta zo ta shiga haɗin gwiwan ƙasashe wanda ake tabbatarwa tsakanin Turkiya da kuma Pakistan da kuma ƙasar Masar da kuma ƙasar Saudiya, wanda suke niyyar haɗin haɗaka na sojoji wajen yaƙar maƙiyansu. To cikin ikon Allah, ɗazu-ɗazun nan aka hango ta doguwar wasiƙa wanda aka tura jamhuriyar musulunci akan ita ma ana gayyatar ta ta shigo wannan haɗakar. To jama'a, wa za a yaƙa kenan? Sai ka rasa waye maƙiyin, sannan kuma waye masoyin.
Kuma wa za a yaƙa? Kuma dan me za a yarjejeniyar? Su kansu sun rasa inda za su je, su jefa nan, su kama nan, sun rasa mi za su kama ko mi za su ce wa duniya, sun rasa ma wa za su yi. Mu dai a taƙai yanda muka ɗauko, yanda muka san yanda wannan wa yanda muka san yaƙe-yaƙe na duniya, sannan kuma muka san yanda ake munafurtar duniya, ake so a canja duniya tunani. Duk wanda aka ce masa ga haɗakan nan, ya san dan me aka yi haɗakar. Duk wanda aka ce mai ga haɗakar nan, ya san da cewa an yi wannan haɗakar ne ba dan yaƙar ƙasar American ba, sannan kuma an yi wannan haɗakar ne ba dan a yaƙi ƙasar mamaya ba. Duk wanda yake bibiyan mu ya san dan suwa aka yi wannan haɗakar. Amma kwatsam sai gashi an wayi gari an tura wa Jamhuriyar Musulunci doguwar wasiƙa akan cewa ita ma ana burinta, ko kuma ce ana buƙatar ta akan ta zo ta shiga wannan yarjejeniya ta haɗakan sojoji. To mu yanzu abin ya kulle mana kai. Sun rasa inda za su kama ne, ko kuma me suke tunani ne, ko kuma niyyar da suka yi yadda suka ɗauko haɗin gwiwar nasu, sun ga abin ba riba ne, suke so su kauce, su juya abin ya zama na alkhairi ba kuma na kairi ba. Ala kulli halin dai zamu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya. Haka muke buƙata. Ya nuna mana munafukan musulmai kuma haɗa da su a gama da su duka.